Barkanku da zuwa tashar AMD. Hakikanin gaskiya, Hausawa sun yi gaskiya wajen faɗar kalmar nan tasu ta cewa baki shi kan yanka wuya. Yayin da yanzu haka kalmar ta yi tasiri a dangane da 'yar gidan shahararren jarumin masana'antar Kannywood, wato Sarki Ali Nuhu, wato Fatima Ali Nuhu. Yayin da ta yi wani babban furuci a dangane da yaron nan wanda labarinsa ya waɗe gari kuma ya ta trending a social media na cewar Aisha Muhammadu Buhari ta kama shi. Yayin da ta fito take bayyana irin nata ƙudurin, wato a shafin nata na Twitter, yayin da take rubutawa kamar haka: Lallai babu shakka wannan yaro da aka kama ko banza ya samu suna, haka zalika ya samu ɗaukaka, wanda ba ma a iya social media ba, a ko'ina wannan ɗaukaka tashi ta waɗa gari, wanda kowa da kowa ya sani, haka zalika ya samu kuɗi. Wanda wannan magana da ta yi ta jawo cece-kuce a tsakaninta da magoya baya, yayin da kowa yake fitowa yana faɗar albarkacin bakinsa, yayin da har aka samu wani mutum guda ɗaya ya mata wani irin comment wanda yake zazzafan comment ne wanda ya tashi hankalin mutane. Yayin da ta gama faɗar wannan kalmar ta cewa wannan yaro ya sami ɗaukaka a kowanne shafi, haka zalika da wanda ma social media bata dama ba. Daga cikin ko kalaman nasa su ne: lallai babu shakka idan dai har kin ce haka, ke kuma naki mahaifin ya samu ɗaukaka ta ɓangaren lalata 'ya'yan mutane da kuma koya masu fitsara. Yayin da ita kuma Fatima Ali Nuhun bata ƙara cewa uffan ba, yayin da ake ta yin comment da abubuwa irin mabambanta. Yayin da waɗansu kan cewa menene na zagi, wannan al'amari ne wanda bai dace ba, ya kamata ka tsaya kai karatun ta natsu. In dai dama ba kaɗan kake jira ba. Lalle babu shakka wannan al'amari yanzu haka ya motsa social media ƙwarai da gaske, yayin da mutumin yake faɗan kalmomin nan waɗanda suke marasa daɗi akan yarinyar. To fa ƙara ƙaƙa ƙaƙa, 'yan comment dai sun taso shi a gaba, amma ita kuma Fatima Ali Nuhu bata ce komai ba. To dan sauraron mai Fatima Ali Nuhu za ta mayarwa da wannan gaye martani akan waɗannan maganganu da ya fito ya faɗa a kanta da kuma mahaifin nata wanda ya masu wankin babban riga. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kano, haka zalika wajen masana'antar Kannywood ɗin.